إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya dasa ne ya ƙaddara wasa amincewarsa horewarsa kawo mu wannan majalisi na tafsirin Ƙur'ani mai girma a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa, Allah ya ji kansa da rahama, cikin ƙaramar hukumar Zariyan jihar Kaduna a Najeriya. Yau ma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Kamar yadda aka sani, karatunmu na cikin Suratul A'raf. A wancan sati, domin sati da ya gabata muraja'a na ga an yi na farkon sura wanda Malam Ibrahim da Alaramma Abdulmalik da shugaban malamai suka jagoranta, Allah ya saka musu da alkhairi. To a wancan lokacin karatunmu ya tsaya ƙarshen aya ta 168. Yau za mu matashiya da farkon aya ta 169. Juma'a, girgan watan Musulunci 19 kenan ko takwas? 17 ga watan Rajab, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 1446. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون أفلا تتقون.
Duba dai.
أفلا تعقلون.
To bayan Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana hukubar da ya ma Yahudu shine ya yanyanka su a cikin ƙasa, sannan kuma ya yi musu bayani na adalci da cewa cikinsu dai akwai na kirki, amma dai na banzan sun fi yawa. To shine Allah ya goya da bayani dai akan su har yanzu. Allah ya ce faqalafa min ba'di makhalifun, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya mai mutanen banza da kuma mutanen kirki. Ma'ana tun da cikinsu akwai salihai, akwai kuma akasin haka. To da salihan suka mutu, To 'ya'yansu kuma sai ya zamo albasa ba ta halin ruwa ba, su kuma sai suka zamo mutanen banza. Shi yasa lafazin khalaf idan ya zo da yin ma lamun fataha, to mutanen kirki. In ya zo da yin ma lamun kisra, mutanen banza. To duk wanda yake da ƙur'ani a hannunsa zai ga ta farko ta zo da mai fataha, na biyu ta zo da mene? Kisra. Kenan na farkon mutanen kirki, na biyun fa mutanen banza. To sai mutanen banza sai suka gaji, suka maye mutanen kirki. In ka je Suratu Maryam akwai irin wannan: fa khalafa min ba'dihim khalf.
فخلف من بعدهم خلف، فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة.
Na'am.
أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات.
Na'am.
فسوف يلقون غيا.
To su ma mutanen kirki ne wanda in aka amba, idan suka ji an ambaci Allah ko suka ji ana karanta ayoyin Allah, har sujjada wa bukiya, sai su faɗi suna masu sujjada, suna zubar da hawaye. To su ma da suka wuce, sai 'yan banza suka biyo bayansu. Sai Allah ya ce fa khalafa min ba'di khalifun, sai mutanen banza suka gaje waɗannan mutanen kirki. Kamar wani mai tambaya ya ce, me ya aikin banzansu? Sai Allah ya ce adaa'u salata, suna tozatar da sallah. Ban san wani aikin banza ba da mutum zai yi da ya wuce a kira sallah ya ci gaba da wannan aikin, ya zama aikin banza. Ban san wani mutumin banza da ya wuce wannan ba. Yana jin ana Allahu akbar, ya ci gaba da aikinsa, kamar yanzu yana ce maladan ƙarya kake, Allahu asgar, na cewa Allah ƙarami ne. Aikin da ya ci gaba da yi, aikin da kika ci gaba da yi, wannan mai aikin to shine babba da Allah. Ba aikin banzan da ya kai haka. Ban san wani mutumin banza ba da ya wuce mai wasa da sallah. Yasa Allah ya ce aba'u salata, suna tozatar da sallah, wa taba'u shahawat, sannan suna bin son zuciyarsu. Domin sallah magani ne, da zaran kin tozatar da ita to ba za ki bi Allah ba, ƙwarya ƙwaryan dabba za ki zama. Domin cikin tasirin sallah, inna salata tanha
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Allah ta'ala ya ce inna salata tanha anil fashai wal munkar, lalle sallah tana hana alfasha da mummuna aiki. Zaran danki baya sallah, to duk wani abun tsiya zai iya yi. Mijinki baya sallah, duk wani gayyan tsiya za a same shi. Ba kya sallah, duk tsiya ta kun duniya sai kin hau. Domin tanha anil fashai wal munkar, tana hana alfasha da mummuna aiki. Shi yasa su suna tozatar da sallah, sai Allah ya ce wattaba'u shahawat, sai suka koma suna bin son zuciyarsu. Fa sawfa yalqauna gayya, Allah ya ce da sannu za su shiga wutar gayya. Ila mun gane wannan da kyau. To shi yasa su ma waɗannan Allah ya ce fa khalafa min ba'di mukhalifun, sai mutanen banza sai suka maye ma mutanen kirki. Allah ya ce warithul kitaba, su sun gaji littafi. Bana sun gaji mene? Littafi. Su mutanen banza, mutanen kirki da suka tafi, to da mutanen banza suka zo, su kuma sai suka gaje su ga karatu, suka gaje su, suka karɓi, suka karanta Attaura, suka fahimci Attaura din da abin da ke cikin Attaura din duk sun fahimta. Ila mun gane wannan da kyau. Shi yasa Allah ya ce warithul kitaba, sun gaji littafi, sun gaji karatu. To shi kuma karatu gadon shi kadai Bai sa ya zamo ya amfanar da kai. A shi karatu bayan an karanta shi ko an gaje shi, domin shi ba gado ne ake irin na kuɗi ba. A babanki malami ya mutu ya bar kuɗi, za a raba. Ya bar littattafai, duk za a raba. Amma mahaddacin ƙur'ani ne, sai a raba? Ya tafi da abin shi. Kin ji tasirin ilimi shi kuma. A kuɗi zai ban miki, gida zai ban miki, amma yaya karatu? Ya tafi da abin shi. Ya haddace Sahihul Buhari da Sahihu Muslim, sai a ce to shikenan, kafin a kai shi bar a tatso. Wannan ta ce ta a bata mujalladi ɗaya, wannan ta ce a bata koda guda 10, wannan a ce a to bari a raba, bari a raba hadisan da ke ciki. Sai a ce to mata nawa ya bari? Ce ya bar mata huɗu. Sai a ce to a raba, suna da 1/8 ɗin Buhari. Da Allah ki taɓa shi haka? ‘Ya'ya a ce lizzakar mithil hazzul unsayi. Kila mun gane wannan da kyau. Namiji zai rinka ce rabon mata nawa? Mata biyu. Dan Allah kun taba ganin an masa Buhari haka? Da mutum ya mutu, billahi ya tafi da karatun shi, kuɗi ake rabawa. To sunan sai Allah ya ce warithul kitaba, sun gaji littafi. Mana ga attaura sun gada, amma ba su yi halin mutanen kirki ba. Sun dai karanta amma ba su yi aiki da shi ba. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Allah ya ce ya khuduna arda hadhal adana, sai suka koma suna karɓar rashawa wurin hukunci. Ba wani hukunci da zai zo musu sai sun karɓa hanci, sun karɓi duniya. Shi yasa Allah ya kira ta da arada. Mana in dai duniya ne bijirowa yake, yanzu nan za a ce gashi kin samu, yanzu kuma za a ce kin mene, kin rasa. Shi sa kakka yadda, kakki yadda Allah ya baki duniya, wala ki izgili da shi. Wala wata duniyan wasu ba mai dorewa ba ne. Wanda za ka taka baka sanya zai kasance ba. Yasa Suratul Hujurat ta ce ya ayyuhal ladina amanu la yasar qaumun min qaumin asa an yakunu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى عسى أن يكونوا خيرا منهم.
Na'am. Sai ya ce
ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن.
Sai ya ce
ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب.
Sai ya ce
بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان.
Sai ya ce
ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun ɗaukan imani, la yasar qaumun min qaumin, kan wasu mutane su ma wasu mutane izgili. Allah ya baka duniya, Allah ya ce ita wazo, kar ka ga wanda bayi da shi a yanzu kai mai izgili. Asa an yakunu khairan minhum. Tabbas wa'inda kuke musu izgili, sai ya zo da mai asa, domin hakan yana yiwuwa wanda kuke ma izgilin nan, nan gaba kuma Allah ya bashi abin da ya fi naku. Allah ramma Anas ba wuce sati 3 ba, wallahi na ga wani abin da ya firgita ni ya bani mamaki.
Na faɗa a tafsirin subahi, wanda yake da matsayi a mulkin da ya gabata, shekara 8 suka yi suna mulki, yanzu da ije mulkin ba shekara 2 ba, amma wallahi idan ya zo waje za ka ga da jami'an tsaro kora mutane ake yi. Amma muka tafi ɗaura aure da shi, daga shi sai direba. Kun san wani abin da ya ban tsoro? Da ya zo ta da motan shi, batir ya ƙi ya yi sanyi. Ina yin manawaki ta tashi. Shi kuma nashi batir ya yi sanyi shekara 2. Ana ture shi ma ba a san ame an ture shi ba. Kaga jiya ba yau ba. Na ga gwamna cikin gwamnonin da suka riƙe Kaduna State, shi ma ba a yi sati 2 ba, da riga ya ciki daban, babban rigan daban. Mun yi taro da wani gwamna, mun je walima. Taba inda aka ije mu, tebur ɗin da muka zauna gani gashi. Da aka kawo mana tsire, da na duba kan tsire na ya fi nashi girma. Wallahi fi nashi girma. Gwamna fa. Shi sa kaji Allah ya ce asa an yakunu khairan minhum. Wallahi zai iya yiwuwa. Wala nisa'un min nisa'in, ko wasu mata daga wasu mata. Allah ya ce su ma kar a baki duniya. Yake matan honorable ne. Tifa tifa zan kwaso miki matan honorable wallahi. Suna nan duk sun bushe. Matan kansuloli ga sunan jibge tifa tifa. Na ciyamomi haka, na 'yan majalisu haka. Allah ya ce kan wasu mata su yi ma wasu mata izgili. Su ma tabbas zai iya yiwuwa abin da Allah zai ba su yafi naku. Wala talmizu anfusakum, kar ku aibata kawunan. Mutum ba a yadda shi, mutum ba a walakanta shi. Baka sanya zai kasance gobe ba. Mu yau da duniya muke ainihin mu'amala da junanmu. Ta inda duniya take sai kaga Allah yana gaya maka ba fita dorewa. Shi sa kaji a nan Allah ya ce ya khudhuna arada hadha adana, suna rukon rashawa, ma'ana suna karɓan duniya, binda ke bijiro musu na duniya yan kuɗi kaɗan. Wa yaquluna, sai su ringa cewa sayughfaru lana, ai da sannan Allah zai gafarta mana. Kila mun gane tan Yahudawa jairai ne, ba sa ji su saba ma Allah su ce ai Allah zai gafarta mana. Isa in kika tsinci kanki a haka, ke ma ba Yahudiyar yau ne. Ai yana faruwa za ta yi abin tsiya ta ce to Allah na tuba ka yafe ni, sai ta fada. To sunnan Yahudi ne, su suke saba ma Allah su ce Allah zai gafarta musu, saboda suna da ainihin gorace-gorace na ƙarya. Aya suratul Baqara sun ce wa qalu lan tamassana an-naru illa
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة.
Sai ya ce
قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده.
Na'am.
أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Tilka amani. Wa qalu
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى.
Na'am.
تلك أمانيهم.
Sai ya ce
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Wa qalu, Yahuda suka ce, lan yadkhulal jannata, babu mai shiga aljanna, illa man kana hudan aw nasara, sai wanda ya zama ba yahude ko me ko ba nasari. Shi sa suka dinga abin tsiya. Tilka amanihum, Allah ya ce wannan gurace guracen su ne kawai. Shi sa kuka ji anan ma sun karbi haram, sun ce Allah zai gafarta musu. Allah ya ce wa yatihim aradun mithluhu, idan kuma wani rashawan ya sake bijiro musu misalin na baya, sun face fa sun karba, amma kuma sun roƙi Allah gafara. To a wanda ya roƙi Allah gafara laifi, wa shuruɗu taubata annadama alami ma fata wani yatun Allah ya uda ila dhanbi fi ma baqi alaihi min umri. To in aka sake zuwa kuma ya huzu, sai sake karɓan sa. Kaga yanzu tuban yana nuna izgili ga Allah, domin shi mai imani na hakika in ya gane laifi laifi ne, in ya bari ya bari har abada. In aka ce bari, baya dogewa. Wallabina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم.
Na'am. Sai ya ce
ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Na'am. Allah ya ce wallabina idza fa'alu fahishata, sune wa'inda idan suka aikata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunansu, zakarullah, sai su tuna Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su roki gafaran zunubinsu. Dunna Allah sanda ya gane kaza sabo ne, wani wallahi baya iya bacci, saboda wala Allah daga wannan kwanciya sai tambayan kabari. Jama'a, ku gane hadarin zunubi. Ina ganin shekaran jiya an yi postin din wani yaro, wata yarinya kawai ta mai kazafi, ta shi ya zo ya lalata da ita, aka buge shi. Daga bisani iyayenta suka ce ba za su yadda ba, suka kai shi kotu. Dukan duniyar na ya ce wallahi ita ta tsare shi. Ta ce ga abin da take so, ya ce ba haka ba. Ta ce ita ba ta iya bacci, san shi take yi. Ta ce idan bai yadda ba ya ce mai kazafi. To tana da gata, aka kotu da shi. Alƙali ya tambaye shi, ya sake maimaitawa. Ita kuma ta rantse da Allah. Ya ce ma alƙali duk abin da ya kamata a yi mishi. Ya ce amma fa wani shari'an sai a gaban Allah. Sai ya haka, yana haka, ya mutu, a mutu. Lokacin ne hankalinta ya tashi, ta ce wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa hu, kazafi ta mashi. Ya riga ya tafi. Dama ya ce wani shari'an sai a gaban wa? Ashe ko a gaban Allah za a yi. Da kin gane laifi laifi ne, bayar Allah, wallahi kuma kunyan duniya da kunyan ina da kunyan lahira. Wasu wasa suke yi da Allah. Labina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullah, tuna Allah suke yi, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafaran zunubinsu. Walam yusirru ala ma fa'alu, ba sa dogewa akan abin da suka aikata, wa hum ya'lamuna, alhali suna sani. In kika ga zaki laifi ki tuba, an jima ki koma. To ba yahudiyar wannan zamanin kenan, su suke wannan. Allah ya ce alam yu'akhadh alaihim mithaqul kitab, ashe ba mu yi alƙawari da su ba.
Ba mu yi alkawarin littafi da su ba. Allah ya ƙulu alallahi illa alhaq, cewa ba za su faɗi wani magana ga Allah ba sai gaskiya. Wannan shi muka yi alkawari da su. Wa darasu ma fihi, sannan kuma muka yi musu mudarasan abin da ke cikin littafin suka fahimce shi. Allah ya ce wa darul akhiratu khairul lil ladina yattaqun, lahira ita fi alkhairi amma ga masu jin tsoron Allah. Duk mai tsoron Allah shi ke gane bal tu'thiruna alhayata dunya.
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى.
Allah ya ce bal tu'thiruna alhayata dunya, a'a su fa suna fifitar da rayuwar duniya. Walal akhiratu khairun wa abqa, lahira ita fi alkhairi tafi warzuwa. Duk mai tsoron Allah shi ke fifitar da lahira akan duniya. Domin da kin fifitar da duniya kin sa matsala. Ita duniya makauniya ne, kina riƙe ta za ku fada rami. Amma kina riƙe lahira, ita kuma duniyan tana jikin lahira, sai kika dafa duniya sai kika lahira ta kyau, duniya ta kyau. Amma mu yau duniya ne kawai a gaban mu. Isa ga yanan ba ma kulluwa, shekara 60 har yanzu baki kuɗi ba. Magashi muna ta ƙirga kuɗin falala falala. Kila mun gane wannan da kyau. Allah ya ce afala taqiluna, ba za su hankalta ba. Lahira ya tafi alkhairi. Duk mai hankali shike fifitar da lahira akan me? Akan duniya. Duk mai jin tsoron Allah shike fifitar da lahira akan duniya. Allah ya tsare mu. Sai kuma ya ce
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Na'am. Allah ya ce wallazina yumassikuna bil kitabi, Allah ya ce lalle waɗanda suke riƙon littafi da ƙarfi, ma'ana suka riƙe Attaura da ƙarfi. Alkitab yana zuwa da ma'ana na littafi wanda aka rubuta shi, yana zuwa da ma'anar littafin da ba a rubuta ba. Ai su dai ahli kitabin nan, Allah ya ce yas'aluka ahlul kitabi.
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء.
Allah ya ce yas'aluka Ahlul kitabi, mutanen littafi suna tambayanka an tunazzila alaihim me kitaban minas sama, a saukar musu da safahat, takaddu, littafi wanda yake kunshe da rubutu a takarda daga sama. Kaga sai kitab ya zo da ma'anar littafi rubutacce, to yana zuwa da ma'anar littafin ma da ba a rubuta ba. Allah ya ce alif lam mim zalikal kitab.
ألف لام ميم.
Domin kowane annabi Allah da ya tashi aiko shi, ya aiko shi da littafi, kuma shine zai bayanin littafi. Kun san yanzu bala'in da take fama, ake fama da ita a social media, su ne 'yan ƙalaƙato, 'yan ƙur'aniyun. In ka so ka kira su da sunansu na yanka, 'yan tatsi ne. Ni wallahi na fi yarda da sunan 'yan tatsi ne, tsinannu ne. Kila mun gane wannan da kyau. Su ƙur'ani kawai, hadisi wala. Amma fa shi malamin in ya zo yana karantar da ɗaliban shi, ba ƙur'anin kawai zai karanta ba, sai musu bayani. Shi jama'an shi suna buƙatan bayani shi, sai sahabban annabi su ne kawai annabi zai karanta musu ƙur'ani ya tashi, ba su buƙatan bayanin maza Allah. To da yake Allah da ya saukar da ƙur'ani ya saukar ma al'umman ƙarshe ne, ya san kuma al'umman ƙarshe za su yi karo da 'yan banza kala-kala, sai ija ayoyi na atara atara, wani yana zuwa ya karkace, sai mu zo mu shiga tare shi da ayoyin. Da haka duk wasu 'yan banza muka cinye su a ƙasar nan.
Da haka muka cinye 'yan kowa Allah, ka ji su tsit. Da haka muka cinye masu baƙaƙen kaya, ka ji su tsit. Muka yi abin da za mu yi, Malam Nasiru ya zo ya ƙarasa aikin. Shek Nasiru ‘Yan Rufa'i, shek. Ai a wannan bayani sai dai mu ce shek ya kai 'yan banza rami. Da wa'ina ayoyin muka yi a tara a tara da 'yan bida'a, kaji su tsit. Yanzu asirinsu ya tonu. Wallahi duk mai bida'a ta zo ƙarshe ya fita. To ala gafata malam, wai yanzu a caccaki 'yan bida'a ne, wai kuma sai su kai mu kotu. Wai kuma kotu me abin faɗe baya faɗa, in ka ji ana faɗa abin faɗe me, wallahi mun kai su bango. A'a, in muka faɗa kuka faɗa, fa in tanaza'tum fi shay'in.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول.
Na'am.
إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Sai ya ce,
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, in kuka samu jayayya akan wani abu, na ce sunna, ka ce na ce bid'a, ka ce sunna, sai Allah ya ce farudduhu ila Allah wa rasul. Qur'ani da sunna za mu buɗe. Su kuma yan bid'a, farudduhu ila court, koma zuwa kotu. Zanga alƙalin da zai iya wannan shari'a. Allah ya ce a dawo zuwa gare shi, shine alƙali, a dawo zuwa ga manzan Allah, su ne alƙalai, kai kuma ka je wurin kotu. Wallahi ba wani alƙalin da zai iya wannan shari'a. Mun gane ma mun kai ku bango. To wallahi ka so ma 'yan ƙur'ani yau. Sai Allah subhanahu wataala ya tara su, ya san za a samu 'yan banza, sai ya je mana aya guda ɗaya wanda ita kaɗai duk malamai da za su tsaya su yi dirasanta sun tara duk wani ɗan ƙur'ani. Allah ya ce wa ma yandiqu anil hawa.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Allah ya ce wa ma yandiqu anil hawa, shi manzon Allah baya magana da san rai. In huwa illa wahayyuha, ba ce sai an masa wahayi. To yanzu tambaya za mu yi maka. Yanzu manzon Allah in dai ba Qur'ani ya karanta ba, to son zuciya ne? In ka ce a'a ba son zuciya ba ne, sai mu ce to shine sunnan da muke jayayya da kai. In ka ce to a'a son zuciya ne, to na rantse maka da Allah ba musulunci za ka yi ba. Abin da ya kamata shine a je a yi maka haddi don ka aibata annabi, ka zagi annabi. Da ka ce son zuciya ne, in dai ba ƙur'ani ya karanta ba son zuciya ne, to yanzu ka ce ma annabi batacce ne. Domin Allah subhanahu ta'ala ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض.
Na'am.
فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى.
Na'am.
ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله.
Sai ya ce
إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد.
Na'am.
لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Allah ta'ala ce ya Dawudu, ya kai annabi Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ard, lalle mu mun sanya ka ka zama halifa ne a cikin ƙasa. Fa kun bainan nasi bil haqqi, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Wala tattabi al hawa, kakka bi son zuciya, fa yudulluka an sabilillah. Son zuciya zai batar da kai daga hanyar Allah.
To ka ce duk abin da annabi ya karanta in dai ba Qur'ani ba ne son zuciya. Yanzu ka jefi annabi da bata dan Kala Kato. Bayan shi kuma Allah ya sheji annabin nasa a dai Qur'anin, wa innaka latahdi.
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Kai ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana shiryatarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Dan Kala Kato na Allah za mu ɗauka ko naka? Ku saurara. Allah ya gaya mana ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya saba ma zuciyarsa. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa.
فأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى.
Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbih, amma wanda ya ji tsoron gamuwa da ubangijinsa, wa naha nafsa anil hawa, ya saba ma ransa abin da take so. Sai Allah ya ce fa innal jannata.
فإن الجنة هي المأوى.
Allah ya ce fa innal jannata hiya al-ma'awa, lalle aljanna ita ce makomansa. To kai kuma ka ce annabi in dai ba Qur'ani ya karanta ba son zuciya ne. Me kake nufi? Me kake nufi? Kaga yanzu aqidar tana zare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga rabauta ran lahira. To kuma Qur'ani ya ce walal akhiratu khairul laka.
وللآخرة خير لك من الأولى.
Allah ya ce walal akhiratu khairul laka min al-ula, abin da za mu baka a lahira yafi na duniya. Dan tatsi ne, wanne za mu ɗauka? Na Allah ko naka? Ku saurara. Wani wurin kuma Allah ya ce a ra'aita man ittakhadha ilahahu hawahu.
أرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم.
Na'am.
وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Na'am. Sai ya ce Allah ya ce a ra'aita man ittakhadha ilahu hawahu, ba ni labari da wanda ya mai da san zuciyarsa ta zamo Allahnsa. Allah ya ce wa adallahu Allahu ala ilmi, sai Allah ya batar da shi akan ilimi. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbi, sai Allah ya rufe jinsa ya rufe ganinsa. Waje ala ala basarihi gishawa, Allah ya sanya ma idansa yana. Yanzu kaman kana so ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ɗibe masa basira, abin da aqida take nuna kenan. Waje ala ala basarihi gishawa, sai Allah ya ce me? Faman yahdi ba'da Allah, wa zai shirye ta da shi ba Allah ba? Wata ayan ta ce a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا.
Sai ya ce
أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون.
Sai ya ce
إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
Allah ya ce a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, ba ni labari ga wanda ya mai da zuciyarsa ta zama Allahnsa. Sai Allah ya ce ma annabi afa anta takuna alaihi wakila, yanzu kai zaka zama wakili ga wannan? Am tahsabuhum yasma'una aw yaqilun, Allah ya ce kana zaton wa'annan suna ji ne ko suna da fahimta? Inhum illa kal an'am, Allah ya ce su kaman dabbobin gida ne, kaman awaki ne. Me kake nufi? Yanzu kana nufin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya yi shaidansa babu kamansa, kuma yanzu shine zai zama kal an'ami? Bal hum adall, haka Allah ya faɗa, bal hum adallu sabila, kai sun fi dabbobi ma bacewa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mummunar aqida ce. Shi sa ga duk inda suke Allah ya kwashe musu albarka. Ku saurara, kai wata ayan ma Ta siffanta mai son zuciya da kare. Watul alaihim naba allazi atainahu ayatina.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Sai ya ce
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Sai ya ce
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث.
Sai ya ce
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا. فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Allah ya ce watul alaihim naba allazi atainahu ayatina, karanta musu labarin wannan da muka bashi ayoyin. Allah ya ce fansalaha minha, sai fita cikin ayoyin, fa atba'ahu shaytan, sai shaytan ya bi shi, fa kana min al-gawin, sai ya zamo cikin halakaku. Allah ya ce walau shi na da mun so la rafa'nahu biha, da mun daga shi da ilimi, walakinahu akhlada ila al-ard, sai dai shi ya nemi dawwama ne, ya nemi tabbatuwa ne a ƙasa. Wata ba hawahu, ya koma yana bin son zuciyarsa. Sai Allah ce fa mathaluhu ka mathali kalbi, misalin wannan malamin kamar misalin kare ne. Yanzu jara'an kaɗan Kala Kato. Shi yasa na ce muku na rantse da Allah ba sunan da ya fi cancanta da mutanen nan sai 'yan tatsi ne. Yanzu wanda jara'ansa ya kai ya siffanta manzan Allah da wannan mummunan siffa, bai zama tsinanne ba? Ba kuma an ba bai zama tsinanne ba? Kai ku saurara, wata ayan kuma ta gargaɗi annabi ne ma da ainihin bin son zuciya da kauce ma 'yan son zuciya. Wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه. واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Allah ya ce manzon Allah wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, ka hakurtar da kanka ga wa'annan da suke bautan ubangijinsu safiya da maraice, ba abin da suke yi sai neman yardan Allah. Wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya, kakka karkatar da idanka zuwa gare su dan neman rayuwar duniya. Wala tudi man aghfalna qalbahu an dhikrina, kakka bi wanda zuciyarsa ya shagala daga ambaton mu, wata ba hawahu, ya koma yana bin son zuciyarsa. Wa kana amruhu furda, al'amarin sa ya zama bata. Allah ya ce ma annabi kai bi mai son zuciya. Yanzu kai me kake nufi kenan? Nufinka annabi bai bi umarnin Allah ba. Shi yasa wallahi da ka zo ka ce za ka raba ƙur'ani da hadisi, wala ka kafirta. Kafiri shi zai wannan. Ba wanda zai raba ƙur'ani da hadisi ya yi ibada. Ke barin gaya miki, na faɗa, sai dai ku zare ma kanku rigar musulunci, amma in dai musulunci za ku yi, to ƙur'anin da ke hannunku daga Fatiha zuwa Nasi ba ayan da ta zo da kalmar shahada kiliya a haɗe. Kaga tun anan za a fara. Ƙur'ani dai cewa yi fa'alam annahu
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah, ka sani yanda abu yake, babu muta da gaskiya sai wa? Sai mutum ya zo zai musulunta, da ya ce la ilaha illallah ya musulunta? Sai ya ce mene? Muhammadu Rasulullah. To a hadisi ne wannan, annabi ne ya ce umirtu an uqatila nasa ta yaqulu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kaga Qur'anin ma ba kalmar shahada. Ka kuma ce kayi musulunci da la ilaha illallah kadai, to ba kai musulunci ba. To sallah fa, duk Qur'ani ba sallan azhur, la'asar, magariba, isha, subahi, sai dai waqimu salata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
To waqimu salata wa atu zakat, wa atu zakat, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Ya za a yi sallar? Sai da Jibril ya sako daga sama ya koyi da annabi sallar subahi, azhur, la'asar, magariba, isha, subahi. Duk Qur'ani ba azhur, ba la'asar, ba magariba, ba isha, ba subahi. Duk da na ji wani jahilin dan Tatsina ya ce ga sunan alhamdulillahi allazi ja'il mala'ikati.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع.
Ka ci dan banza. Wai Allah ya ce alhamdulillahi allazi fadira samawati wal ard, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kage halittar samai da kasai. Ja'ilul mala'ikati, kaga tun a nan Allah ya ce ya sanya mala'iku uli ajnihati, ma abota fuka-fukai, masana, sai ce wai subahi, sallar subahi raka'a biyu, wa thulatha sallar magariba, wa ruba'a shine isha, azhur, la'asar, yazidu fi halqihi ma yasha. Dan shi sai aka ce ja'ilus salati, dan banza. Na taɓa taron suka nemi su yi mun duka na gudu, saboda kana kai su bango za su ce za su buge ka. Duk ƙur'ani ka je ka ɗauko daga Fatiha zuwa Nasi, ba inda za a yi kai sallah sai ta hadisi. In ko ba haka ba za ka irin na annabi ba. In ba ka irin na annabi ba ka yi sallah ba. Azumi, Ƙur'ani ya ce faman shahida minkum ash-shahr.
فمن شهد منكم الشهر فليصم.
Allah ya ce faman shahida minkum ash-shahara, duk wanda ya halarci watan, fal yasum, ya azumce shi. To in ka ce yanzu ya ma'ana ka ce shahida ganin wata ne, to ba kowa ke gani ba, kaga wasu za su yi azumi, wasu ba za su yi ba. In ka ce halarta ne, to shi kenan adadin azumin kuma in ka dinga yi sai ran da za ka mutu. Tunda faman shahida minkum shahara, kwanuka aka ce, to kwanuka nawa? Hadisi ya bayani. In ka zo zakka, khudh min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها.
Kaga gashi Allah ya ce ma annabi khudh min amwalihim sadaqatan, karɓa daga dukiyarsu, ka karɓi mai sadaka ta zakka. Sannan kuma wata aya ta ce gashi wanda za a ba, innama sadaqatu lil fuqara wal masakin.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل.
To kaga gashi asnaf din da za a ba zakkan, Qur'ani yayi bayani. To zakkan na mene? Zakkan hatsi zo ka nuna mana. Wa atu haqqahu yawma hasadihi aka ci, ko ba haka ba? To shikenan, yanzu nisabi na zakkan na tumakai sai sun kai nawa? Ga ya mana inda Qur'ani ya faɗa. Ila mun gane wannan da kyau. Urudu tijara sai sun kai nawa? Sai ka koma sunna ya kawo nisabin zakka.
Ka zo aikin haji, wa atimmul hajja wal umrata lillah.
وأتموا الحج والعمرة لله.
Alhajju ashhurun ma'lumat.
الحج أشهر معلومات.
To ka tsaya nan, alhajju ashhurun ma'lumat, aikin haji watanni ne sanannu. To sanannu wani wata? Ba za Allah shi ya bayani. Ilimin gano wannan da kyau. A tunda watanni ne sanannu, to waye sanar da kai? In ka ji a Zulhajji, waye sanar da kai? Annabi ne. Sannan inna safa wal marwata min sha'airillah.
إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما.
Allah ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah, lalle safa da marwa yana daga cikin ibadojin Allah. Faman hajjal baita, duk wanda ya ziyarci ɗakin Allah, aw i'tamara ko yayi umra, fala junaha alaihi ma an yatawafa bihima, babu laifi a gare shi yayi ainihin dawafi tsakaninsu. To in ka je zaka dinga dawafi ne har tashin kiyama. Kana yin bakwai ka tsaya, annabi ya koyar. Shi sa ku iya gane waɗannan mutane ba yadda za a yi sai musulunci. Shi sa ga duk inda suke Allah ya kwashe musu albarka. Shi sa za ku gane matsayin da Allah yake cewa atiullaha war rasula wala tubdilu a'malukum.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da kuka yi imani, atiullaha wa atiur rasula, ku bi Allah ku bi manzon Allah, wala tubdilu a'malukum, kar ku bata ayyukanku. Ya za a yi ka bata aikinka da ka sauka shalda ka ce yanzu za ka yi addini ba ta koyarwar annabi ba? Wallahi aikinka ya baci. Ilimin gane wannan da kyau, kuma wallahi kafirci za ka yi. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Shi sa na ce mana duk irin wa'annan miyagun aƙidin, wallahi sai an ringa a tara a tara da su. Da mun fara a tara a tara da su, sai ka ji su tsit. Muna tara mai rangaji, ka ji shi tsit. Ilimin gane wannan da kyau. Allah ya tsare mana imanin mu jama'a. Ayan sai mu bari za mu karasa ta, ko ba haka ba, ranar in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi a kanta. Ga wata takarda tana cewa ga sadaka nan sun kawo a sanya shi a gidauniyar tafsiri. Bari mu ƙirga mu gani. Na ga miƙaƙƙu ne. Eh, na ga guda huɗu sun ce a sanya shi a majalisin tafsiri. Sannan kuma addu'a ake buƙata nan yar uwa wanda ta rasu. Muna addu'a Allah ya mata gafara, ya mata rahama, ya sa wahalanta ya kare. Subhanakallah. Na'am. Na gidauniya, Allah ya saka mata da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.